إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 22 ga watan 12, watan Zulhijja, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443, wanda yau ita ce ranar 21 ga watan 7 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Idan 'yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 61 a cikin jeren giyan darussa da ke gudana a wannan masallaci. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai ɗan takaitaccen saƙo, ko ka ce faɗakarwa kaɗan akan halin da muke ciki. A wannan karatu da muke, mun sha faɗi cewa mu demokaradiyya ba wata abin kirki ba ce a wurinmu, kuma ba ma alfahari da ita, kuma ba ma ganin ta a matsayin mafita. To amma wani lokaci lalura tana sa ka ɗauki abu da gaske. Arnan ƙasar nan Najeriya sun tilasta mana tsayawa tsayin daka mu yi zaɓe a wannan zaɓe mai zuwa. An gane magana? Kiristocin Najeriya suna so su gwada sa'a, suna so su gwada yawansu da yawanmu. Mu da su, wane ne aktharu adadan wa aktharu jama'an? Suna so su gwada wannan. Na san kun ji karatuttuka daban-daban a cocina da wurare, Kirista suna kira cewa an yi Muslim Muslim ticket, don haka suna su za su zaɓa Kirista. Haka ne ko ba haka ba? Wannan bayani da suke yi sun yi daidai. Muna kira ga Kiristoci, don Allah ku zaɓi ɗan uwanku Kirista. To kuma Musulmi, ku zaɓi ɗan uwanku Musulmi. An gane magana? Sai dai ina gizo ke saƙa? Yanzu a taron nan mutum nawa ke da katin zaɓe? Mutum nawa ne? Idan da za a bincika za a ji kunya. Ko ɗazu na je wajen da ake yin katin zaɓe, muna tare da Malam Hassan. Abin ya ba mu tsoro. Kai ka ce ba Musulmi a Abuja. Ɗazu daga wajen nake a nan Area 1, ka ce ba Musulmi a Abuja, saboda Musulmin in ma an samu to nadir ne, wa nadiru la yuqas. Ɗan kaɗan ne su suka cika wurin. Da wannan suke ganin su fi mu yawa. Waɗanda suka fi zuwa katin zaɓen ba kamar 'yan ƙabilar Ibo. In muku ɓaro-ɓaro, Malam Ibo so suke su karɓe ƙasar nan ko ta wace irin hanya. Wannan Peter Obi da suke yunkurin su zaɓa, Peter Obi shi ne fa wanda ya faɗa a jiharsa duk ɗan arewa sai an sanya masa tag a wuya kafin zai shiga jiharsa. Haka aka yi. Mutanenmu na da mantuwa. Wannan tag da ake sawa, idan ka ga ɗan arewa a jihar da Peter Obi ke gwamna, ɗan arewa da ka gan shi da ƙasar raƙumi an rataya masa wani abu a wuya. A lokacin da 'ya'yan ƙabilarsa suke wadaƙa a arewa.
Don haka ina kira ga dukkan musulmi da ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya ɗauka wannan zaɓe da za a yi zaɓe ne na tantancewa da gwadawa duniya cewa mu musulmi muke da Najeriya. Musulmi muke da Najeriya. Za mu iya gwada haka ne duniya ta yadda da haka idan aka yi zaɓe muka yi musu fintinkau. A wayi gari mun kada su a jiha ɗaya zuwa jiha biyu, sauran kawai riba kafa ce. Don haka 'yan uwa, maganar katin zaɓe asbaha darura, ya zama dole. Katin zaɓe dole, katin zaɓe wajibi. Rashin katin zaɓe taimakawa kafirci ne ya danna musulunci a wannan halin da ake ciki. Wani zai ce 'yan takara guda uku ne musulmi, ka bar wannan magana, muna zuwa kanta, za mu zo kanta, za a ga yadda za a yi. Ba za mu shiga zaɓe da 'yan takara musulmi guda uku ba, insha Allah. Za mu san yadda za a yi, kuma in ta kama to dai za mu nuna wa ya kamata a bi. Abu guda ɗaya, saura su yi haƙuri. Ba wai domin ɗayan ya fi kirki ba, domin lalura ce musulmi ya riƙe ƙasar nan. Wajibi ne a ce musulmi ke riƙe da ƙasar nan. Ko yaya dai musulmin yake, ya fi arne. Ba a haɗa musulmi da arne. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, afa naj'alul muslimina kal mujrimin, afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ma lakum kaifa tahkumun. Don haka ba yadda za a ce musulmi da wanda ba musulmi ba ɗaya ne. Ina kira ga kaina da sauran 'yan uwa musulmi maza da mata, kowa ya aji abin da yake yi ya je wannan katin zaɓe. Idan ka buga ka buga baka samu ba, ka tuntuɓe mu ta wata hanya, sauran bayani ma ya can. Ai an gane magana? In ka buga ka buga baka samu ba, ka tuntuɓe mu ta wata hanyar, mu kuma za mu ga yadda za a, insha Allah za a samu. Wannan shine sako na farko. Sako na biyu, tambayar da muke wa gwamnati, shin cocina su ma ofishin INEC ne da za a ce coci ɗaya an kai mai injina, injina, injina na yin katin zaɓe? Haka ake yi? Musulmi zai je coci yin katin zaɓe ne? Wannan bai zama zalunci ba? Yau da masallaci aka kawo injina, me za su faɗi? To akwai coci ɗaya wanda aka kai ma injin katin zaɓe sama da guda 10, sama da guda 10, coci guda. Amma kuma duk da haka mutanenmu sun yi shiru. Da wannan muke ganin cewa musulminmu da kuke gwamnati, kai hatta malamai, malaman addini a wannan bagire kuna da laifi. Idan ni ba ni da hanya, daga cikinmu akwai wanda yana da hanya, zai iya ɗaukar waya ya kira minista da ke da alhaki a wannan gefen, yana iya ɗaukar waya ya kira shugaban INEC, yana iya ɗaukar waya ya kira kwamishinan zaɓe. Kai duk hanyar da ka sani za ka taimaka wa musulmi baka yi ba, ranar tashin alkiyama Allah ba zai baka ba. A wannan mimbari mun yi huɗuba akan nusratul muslimin, taimakon musulmi, da kuma mai hani an khidlanihim, akan tabar da musulmi, hani akan tabar da musulmi. Da haka yan uwa, muna isar da wannan sako gare ku. Duk wanda ya ji wannan sako, muna fatar ya isar a na gaba. Maganar da muke yi da ku yanzu, in aka tafi zaɓe a haka za a kada mu, saboda mu ne ba mu da katin zaɓe sai yawa. To lalle kar mu zama taron tsintsiya ba mai ba shara. Allah ya ba mu iko, Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara wannan kuskure, Allah ya sa za a yi. Don haka muna kira ga kowa da kowa ya je katin zaɓe, kuma Allah ya zaɓa mana shugaba na ƙwarai, kada Allah ya ban mu da dubaranmu. Allah ya zaɓa mana na ƙwarai wanda zai ba addinin nan gudunmuwa, ya ba al'umma gudunmuwa. Allah ya taimake mu. To dai a karatun baya mun tsaya ne a wata gaba cewa mafahimu sahiha ko fahimta ingantattu yambaghi an yatarabba alaiha shabil muslim, wanda suka dace matashi musulmi ya tashi a kansu, a mai tarbiyya a kai. Muna gane wannan? Wasu irin fahimta, akwai fahimta mai lafiya, akwai fahimta gurguwa, gurguwar fahimta.
To lallai ne a tabbatar an taso da matashi akan fahimta ingantatta. Wannan mun karanta a baya cewa ya dace matashi musulmi, abu na ɗaya kenan ko, wato ya kasance an mai tarbiyya alal adabi ma Allahi azza wa jalla, tarbiyya ta yi wa Allah ladabi, tarbiyya ta me? Ta yi wa Allah ladabi. Duk abin da matashi zai yi, to dai a ga ladabi ga Allah wa ma'a rasulihi sallallahu alaihi wasallam, a ga ladabi wa manzan Allah. Dole ne a tarbiyyantar da matashi wajen yi wa Allah ladabi da yi wa manzan Allah ladabi. Me yasa? Amalan bi qaulillahi azza wa jalla, saboda faɗin Allah ta'ala: la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku rigayi Allah, kar ku shiga gaban Allah, kar ku shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani aiki ko da wata magana. Muna ganewa? Duk wata magana da za ka faɗi, ka tabbatar magana ce da ka ɗauko ta daga Allah, ka tabbatar maganarka ka ɗauko ta ne daga Annabi Muhammad. Duk wani aiki da za ka aikata, ka tabbatar aikin yana da izini daga Allah, aikin yana da izini daga Annabi Muhammad. Don haka ya ku uwa, akwai abubuwa da ya kamata a ce muna kula da su, ba don komi ba, domin su ne za su zama mana abin haskawa, toci na kenan ko, mu hasko gaskiya. Ta yaya? A yau da za ka ɗauko takarda ka ce wannan takardar fili ce a nan Abuja, amma ba sa hannun minista, za a yadda da kai? Ga takardar fili amma ba sa hannun minista, yaya? Ba wanda zai yadda da kai, saboda ofishin minista shine kadai ofishin da yake da alhaki ya ba da fili. Haka ne ko ba haka ba? Shi ke da alhakin ya ba da mai fili a garin Abuja. To sai aka ce kai ga takardar ka ba ta da fili da ba ta da sa hannu daga wannan ofishi, kenan sai a kira takardar mai invalid ko takardar da ba ta da daraja. Jama'a, wannan fa a wani tsududun guri kenan fa, Najeriya, Najeriya ma Abuja, ko ba haka ba ne? To ina ga aikin da ba ya da sa hannu daga ofishin manzan Allah? An gane ai? Ga takarda ta fito ta ce a yi ko a bari, amma Annabi bai san da ita ba. Wannan takarda za ta samu daraja? A'a. Saboda me? Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya kago wani abu cikin wannan addinin da ba mu sa shi ba, Annabi ya ce an maida mai da aikinsa, ba a so. In baka gane ba, ya ce man amila amalan, kalma da kalma kenan ko? Man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, ba mu muka ce ya aikata ba. Bi ma'ana, wanda ya zo da wani salati na Fati, salatin Fati wanda ba mu muka ce ya yi ba, ya je wajen Fati ya biya shi. An gane ai? Wanda ya zo da wata salatul awwabina, ba mu muka sa shi ba, ya je wajen waɗanda suka gaya mai su biya shi. Jama'a, kuna gane wannan? Wanda ya zo da wani zikiri wanda ba ya da sa hannunmu, ya je wajen waɗanda suka sa shi wannan zikirin su biya shi. Man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddu. Wanda ya aikata wani aikin da mu ba mu sa shi ba, in ji manzan Allah, an maida masa, ba karɓa ba. Ashe wanda ya san wannan, ka huta ma tsayawa kana jidali da wani. An gane ai? Da wani zai ce maka zo mu muƙabala, sai ka ce ina na ga lokacin muƙabala ne kuwa, ni da nake koyan karatu. Wannan muƙabaloli da kake gani ana yi a Facebook, muƙabala kana gani ana a Facebook ko? Wa'anda ake muƙabalan da su, To suna so su hana waɗannan ahalus sunnan karatu ne. Suna karantar da jama'a. Yanzu sai ya taƙaita ka akan wani abu. Allah na sama, a Allah baya sama. Sai ku ta yi kullum kuna shafin wane kaza, shafin wane kaza, kuna yi Allah na sama, Allah bai sama. Yanzu ka aje almajiranka, ka ba su awa 1, ka ta tafi haka nan. An jima ka ƙara ba su awa 2, ta tafi haka nan. An jima ka ba su, haka za ku yi ta yi. Su ba za ka gamsar da su ba, mabiyansu ma ba za su gamsu ba. Amma da za ka zo ka zauna kana karantar da jama'a, yau tun kana mutum biyar, wataran sai ka duba ka ga 10, wataran sai ka ga 20, wataran sai ka ga 30, wataran sai ka ga 100. A cikin almajiranka da kake koyarwa, wani ma sai ya je ya buɗe, shi ma yana koyarwa. Da haka za a waye gari an murƙushe su ba su sani ba. Babu abin da ke ba ɗan bidi'a tsoro sai karatu. Allah ya ji kan Gumi. Me ya ce a yi? Karatu. Wannan kalma 'yan bidi'a ba su jin daɗinta. Ai ta karatu, don da karatu ake murƙushe ɗan bidi'a, ba da muƙabala ba. Kuna ganewa? Muƙabala galiban ba ta fitar da wata natija wadda take mai amfani, saboda wanda ya riga ya zo muƙabalar dama ya zo da niyyar ba zai yadda ba, ya zo ba zai yadda ba. Akwai wanda za ga an mai ligi-ligi, an yi muƙabala an mai ligi-ligi, amma har yanzu ƙara fitowa yake yana magana, saboda ba su da kunya. To me zai sa in ɓata kaina lokaci a kansu? Ai ga karatu ko? La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Tunda an taka mana birki, kada mu shiga gaban Allah da manzo. To me ake nufi da wannan magana? Fa yabda'una bi shar'i. Duk abin da matashi zai yi, duk abin da musulmi zai yi, ya fara da shari'a. Thumma yukhdi'una al-aqla lahu, sannan ya tirsasa hankalinsa ya bi shari'a. Idan bai gane ba, idan ya laluba da hankalinsa, ya laluba an ce Allah ya daidaita bisa al'arshi, hankalinsa ya buga ya bugo, ya buga ya bugo, ya ga bai gane ba, ya ce kai na yadda ni ne hankali na ɗan kaɗan. An gane ai, hankalin na ɗan kucili ne, shi yasa ban gane ba. Amma tun da shari'a ta ce Allah ya daidaita bisa al'arshi, to na yadda, na sallama. Hankali bi shari'a, ba shari'a za ta bi ka ba. Mafi yawan waɗanda ake wannan gardan dami da su, za ku samu hankali suke kawowa. Wai Allah na zuwa duniya, sai suka ce al'arshin Allah ma ya fi girman sama, wasu ya kursiyu sama. Tunda al'arshin Allah ya fi girman sama, to shi kuma Allah yana saman al'arshi, to ya za kuma Allah ya dawo ƙasan al'arshi kuma ya shigo cikin duniya, tsudurun duniya? Kage yanzu magana yake da me? Da hankali, bayan ga nassi. Magana cewa Allah ta'ala yana bisa al'arshi, hankali ya faɗe ta ko nassi? Eh? To yanzu kai ya za a yi ka sa hankalinka ka goge wancan nassin? Saboda Allah, ina ma kake da hankalin tukuna? To wanda ka san haka yake, idan ka biye mashi ba za ka yi karatu ba. Jama'a, kuna fahimtar maganar nan? Idan ka biye mai karatun ma ba za ka yi ba. Da an ce za a yi mukabala da 'yan ɗariƙa da 'yan izala, ce ba ka da karatu. An fahimta ai? Ni ban ma da karatu bare in yi mukabala. Sai dai in na yi darasi, je ka saurara, a nan ne za ka ji fahimta ta a darasi na ba? Eh. Yau da za a sako maganganu na masu zagin Sheikh Gumi, Sheikh Gumi ya rasu sama da shekara 20 ko sama da shekara 30. Idan aka sako karatun shi guda ɗaya na awa 1 a gidan rediyo, duk sai ya rushe wannan magana. Eh? Idan da ya je muƙabala da su, da bai yi wannan karatun ba. Jama'a, muna gane wannan? Ran nan nake jin wata huɗuba ta malam da ni aka yi huɗuba, amma na manta, malamin mu can gida. A wannan huɗuba yake cewa wallahi ba yadda za a yi ka zama malami ta hanyar zuwa lecture, don kana jin lecture kawai ka zama malam, wallahi bai yiwuwa, ƙarya ne. Ba yadda za a yi wallahi wa'azi ya haifar da malamai, a ce ta hanyar wa'azi mutum ya zama malami, wallahi bai yiwuwa. Ya ce wallahi don wasu 'yan dauratu da wasu 'yan muhadaratu da wasu 'yan wa'uzza da nasiha ba su mai da mutum malami. In dai malami ake so a samu, to.
Ko sai ya zauna ya fara karatun littafi min gilafin ila gilafin. Ina jin karatun nan sai da na sharing ɗin shi. Ni kaina na manta da karatun nan, an daɗe. Sai ko gashi yau ina gani. Eh, a nan Abuja mutum zai je ɗauko wa'azin Sheikh Kabiru Gombe da wa'azin Sheikh Alhassan Sa'id Jos da sauran malamai, sai ya zauna ya ji abin da suka ce, shi ma sai ya je yana maimaita abin da suka ce, ana ce mishi Allahu akbar ga malami. Wallahi da za a ba shi ahalari, wallahi ba a zuwa ƙarshen shi. Ka zaunar da shi ka ce tsakaninka da Allah wani malami ka sauke ahalari a hannunsa min gilafin ila gilafin, tsakaninka da Allah. Kuma wannan tambaya da muka yi maka za ka maimaita gaban Allah. Eh, wani ma ya ɗinka malin malin ya zama shek. To ai al'umma ce azzaluma al'umma, duk wanda ya ɗinka malin malin sai ta bashi kalmar shek. An raina kalmar shek, ko da ke yanzu shek ba komai ba ne, doctor ne magana. An gane ai. Eh, doctor ne yanzu ake yayi ake ko na doctor wani, doctor wani. To nan gaba kusan kowa zai zama doctor din, tunda doktan galiban bai wuce shekara 8. Ina fata an gane. Digiri shekara 4, masters shekara 2, doctor shekara 2, da an gama ko? To ka je ka karanta Safahatun min Sabarul Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil da dai sauran littafai. Wani malami zai ce maka na zauna da malam wani shekara 40 ko shekara 50, malami ɗaya kawai. Wani zai ce maka ya yi karatu ga malami 70, ko ya karanci hadisi ɗaya wajen malami 100, hadisi ɗaya don ya gane shi, hadisi ɗaya wajen malami 100. Ka kusan ai ya iya hadisin, ba sai an gaya maka ba ko? Duk karatun da kake yanzu dan baka da lafiya kana zazzaɓi da wuya a maimaita. Allah ya gyara zukatanmu. To dai a fara musu da me? Shari'a. Ya zama suna bin shari'a ne, sannan su tilasta hankali ya dawo ya bi shari'a. Fa yuqaddimuna riwayata ala diraya, su gabatar da riwaya abin da aka samu daga annabi akan wani abu da aka samu na fahimta ko kwarewa. Ana ganewa? Yauwa, ana annabi ya ce, kana kawo kwarewa. Eh, idan an lura wannan zai zama a'a, annabi fa ake magana. Yanzu kai kana da wata kwarewa akan ta annabi? Rashin kunya ne mutum ya gabatar da kwarewarsa ko kwarewar wani malami akan yadda annabi ya karantar. Eh, to kaji wannan su shar'i ala nazari al, su rinjayar da nasi na shari'a akan abin da hankali ke gani. Ni a gani na, ana ganewa ai. Wallahi ko mitin aka je na addini, tunda yanzu an mai da malamai ƙasa, malamai su ne ƙasa. Eh, za a samu mutumin da bai kai kansa alamtara kaifa a karance, bare ma a fassare ko kuma a bayani, sai a ce shi ne shugaban malamai, shi ne shugaban ƙungiya, malamai bin shi suke. Wala wannan ba addinin annabi ba ne wallahi. Kuma ko suwa suke wannan ba daidai suke ba, mu ba mu jin tsoron faɗa. Eh, wani kana da ko ƙungiya ko waye ko masallacin ka dan ka kore mu, aikin banza kai. Duniyan magani muke gab muke da mubatta. To bare kungiyarka, bare masallacinka, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yayin da aka ɗauki mutanen da ba su san addini ba, to dai mun san hukuncin wannan, mun sha faɗi. To za su zo ne ana mitin na addini, ana cewa eh to idan an lura da hadisi kaza da Allah ya ce kaza, ko aya kaza da abin nan hadisi kaza annabi ya ce kaza, aya kaza Allah ya ce kaza, ce eh to ni a gani na, sai ya sa ganinsa ya zubar da maganganun malamai. To kuma shine shugaba. Idan aka samu mujamala da munafunci, sai a ce ya shugaba haka ne, Allahu akbar, adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. An yadda da maganar shugaba. Fa ulil amri minkum, su waye ulil amr? Abdullahi dan Abbas ya ce humul ulama wal umara. Al ulama'u su ne wa ulil amri minkum. Amma da yake an canja fassara, yanzu ake yanzu abu wannan ala jahalihi. Eh, Babu al'ummar da za su bi makaho face sun faɗa rami. Ko kuna ganewa? Wa ya'taqiduna annahu la yata'aradu nassun sahihun ma aqlin sarih. Yara su yadda a zuciyarsu cewa nassi ingantacce baya cin karo da lafiyayyen hankali, bai yiwa. Wa ya'taqiduna bi anna al-awaila alladhina asaru tanzil, su yadda cewa na farko waɗanda suka zo zamanin sauke Qur'ani, waɗanda Qur'ani ke sauka suna nan, waktahalat a'yunuhum bi ru'yatil bashirin nadhiri, idanunsu yayi kwalli da ganin manzon Allah. A ce mutum ya ga annabi, ya ce maka ga sallar annabi, ka ce a'a, ba haka mai ahalari ya ce ba. Haka wasu ke faɗi. Kuna ganewa? Annabi ake magana. Idan aka samu sahabi ya ce bari in muku sallar annabi, da wanda ya ga annabi ya salla bayan annabi, da wanda tsakaninsa da annabi an kai shekara 300, 500, don Allah wa zai salla annabi? Ana fahimta? To kaji, kanu aktharu dirayatan wa fahman li shar'il hanif. Su sahabbai malam su ne suka fi yawan kwarewa da fahimtar shari'a. Fal ma'qulu indahum ma wafaqa hadihum. Haka ne ko? Ya zama a wajen yara ma'aqul, abin da ya daidai da hankali shine abin da ya dace da koyarwa sahabbai. Duk abin da sahabbai suka koyar da shi to shine daidai, shine ma'qul. An fahimta ai? Shine abin karɓa. Wal majhulu ma khalafahu, abin da ya saba wa karantarwar sahabbai shi ake kira majhul. Me ake kiransa? Majhul, baƙo, baƙon abu. To kaji, idan ƙasar nan aka tashi za a duki sunnar annabi, malam sai abin ya baka mamaki. Ni kuma abin da ya fi bani mamaki, al'agrabu ma fil amr sukutul ulama, sukutul ulama. Ana ganewa? Ka ɗauki ƙaramin misali, duk shekara da an tunkaro lokacin da za a yi sittu Shawwal, sai a ɗauko fatawan mutum ɗaya. Ai dai kullum shine ko sittu Shawwal biɗa ce, Malik bai yi ba da sauransu. Shi kaɗai ke kawo wannan rudanin. Yana magana ne a ka'idan nan ta khalif tu'raf, ka saba dan kai ma a san ka. Ko ba shine ba? Zai ɗauko wannan ka'ida ya zo yana yi. Kusan shiru ake ana ƙyale shi. Kamata ya a ce rana ɗaya akwai abin da ake ce kifa ɗaya mai to a samu a yi kifa ɗaya kwala ce. To duk mu malaman nan mun yi ittifaki sittu Shawwal sunna ce ta Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ce ba haka ba to wawa ne, mahaukaci ne, ko ɗan gidan wane ne. An fahimta ai? Wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyi don bai yiwa mutum i bayyana da ɓanna a shiru. Abu na biyu, idan aka ce maka ana tinkara misali ɗauka a kai, jama'a ba sai ko kun ne ba, amma saboda mujamala, saboda me? Mujamala, ai dan wane ne ya faɗi, dan wane, ba haka ake cewa ba? Tunda dan wane ne, kar ka fito ka mai raddi a ce kana faɗa da babansa. Eh, ko ba haka ba ne? Bai wuce haka ba. Kowa sai ya yi shiru saboda abin da ake ce sakaina sarkin iya ruwa, ko sakaina mai iya ruwa, iya ruwa fidda kai. Malam, in dai baka yi fushi don annabi ba, dan an taɓa addinin annabi za a rusa sunnarsa, to ko me kai fushi a kai dai ba daidai kai ba. Allah ya gyara zukatanmu. Duk abin da ya saba wa koyarwar sahabbai a wajen matasan ya zama kawai an zube shi. Wa hadhihi hiya alqa'idatu al-ula min qawa'id al-manhaj salafi. Wannan ita ce ka'ida ta farko daga cikin ka'idoji na tsarin magabata. Ka'ida ta me? Ta farko daga cikin ka'idoji na tsarin manhajin salaf. Wace ka'ida ce? Wa hiya fil waqi' ahammu ma yumayyazu bihi ashabal manhaj sahih. Da wannan hanya ake gane wanda suke kan tsari ingantacce, wal fikir salim, da tunani mai lafiya.
Ya ake gane su? Su ne waɗanda suke gabatar da maganar Allah da maganar manzan Allah akan maganar kowa. An gane ai? Hada maganar Maliku, hada maganar Shafi'i, hada maganar Imamu Ahmad dan Hambali, hada magana Abubakar ma, hada maganar Umar, hada magana Aliyu, hada maganar Abu Huraira, hada maganar kowa. Suke gabatar da maganar Annabi akan maganar kowa. Kuna gane magana? Na sanya tsoro ya kama ku ko? Za a ga mutum yana sunna, amma waya za a ce magana Abubakar? Me zai sa ba za a ce ba? Abubakar annabin Allah ne? Ma'asumi ne? Amma Annabi fa, wa ma yantiqu anil hawa. Wa yake da wannan ka'ida? Manzan Allah. Wa yake da wannan take? Manzan Allah. Wanda ba shi ba ba da wannan taken. Jama'a, muna gane wannan? Don haka nan duk wanda ake cewa Annabi ya ce, yana cewa Maliku ya ce, ku rabu da shi. Kuna ganewa? Annabi ya ce, yana cewa Shafi'i ya ce, ku rabu da wannan. Duk wanda ake cewa Annabi ya ce, yana cewa sahabi wane ko tabi'i wane ya ce, ku rabu da wannan. Bai san Annabi ba, bai san Annabi ba. Ana magana Annabi da o kulla qaulin inda qauli Muhammadin. An gane ai? Ku yi watsi da duk wata magana idan ga ta Annabi. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan shine ka'ida ta farko a manhajin salaf, kuma da shi ake gane wanda suke kan ingantaccen hanya da waɗanda suke kan tunani mai kyau an ashabil almanahijil mubtadi'a. Nan ne ake tantance su daga 'yan bid'a. Su waye 'yan bid'a? Waɗanda suke gabatar da maganar wasu mutane akan ta Annabi, 'yan bid'a kenan. To kaji, ɗazu-ɗazun nan kuke cewa menene, 'yan ɗariƙa 'yan bid'a ne, Tijjani suke bi kaza, ba haka ba? To kai kuma sai aka zo ana Annabi ya ce, kana Maliku ya ce, kai baka zama ɗan bid'a ba? Eh, Annabi ake magana, kai kuma ɗan menene kai? Yadda kake ganin girman Maliku, shi ma kake ganin girman Tijjani. Aje Tijjanin ka, ni ban aje Maliku na, mu ɗauki Annabi mana. Duk ba mu huta ba? Eh, kowa ya aje nashi, a zo a bi Annabi. Sai dai ko idan mutum yana ƙoƙarin fassara abin da Annabin ya faɗi ne. Jama'a, muna gane wannan? Yana ƙoƙarin fassara me abin da Annabin ya faɗa dan a gane, to wannan kam. Amma in maganar shi a zahiri ta ci karo da ta Annabi, sai kuma aka ce a ɗauki tashi a aje ta Annabi, to yanzu an koma an gabatar da shi kan Annabi kenan, an ko samu matsala. Eh, ɗan bida haka suke. Allati turabbi abna'aha alal khuruji ala sultan alkitabi wa sunna. Yan bid'a suke wa ɗaliban su tarbiyya su saba wa nassin Qur'ani da sunna, su fita ala sultan alkitab, akan tsarin Alqur'ani. Ga Allah ya ce, su ce a'a, wane ya ci. Jama'a, muna gane wannan? Malam, idan aka bakka da rikicinmu na ahalus sunna fa kaɗai ya ishe ka. Ko kuna fahimta? Matsalan mu ta cikin gida, wa mu ahalus sunna, matsalan mu ta ishe ka. Kuna fa gani a ƙasar nan masu da'awar sunna, aka samu wani ya ce musu kawai su saki hannu a sallah, kuma suka saki. Idan kai sallah za a ce daga sama. Yanzu don Allah, wanda bai sani ba, an ce daga sama, ba zai ɗauka Allah ya ce ba? E, ko ba haka ba? An ce daga ina? Wai daga sama. Wani mutum ne fa ya ga damar sakin hannu, kawai ya ce su saki. Wallahi azim, na faɗi wannan a wani karatu, yau zan maimaita a nan kuji, kuma na ji daɗi ma da na zo masallacin Izala. Wallahi idan yau Sheikh Abdullahi Balalau ya ce mu koma sallah da sakin hannu, wallahi ban komawa. Ni wallahi ban komawa, tunda na karanta sallah Annabi haka yake yi. Eh, ku je ku faɗi, ku kai karatu. Bambancin muke nan da waɗancan 'yan bida'a. Wallahi yau a ce ga doka ta Sheikh Abdullahi Balalau daga sama, idan ya ba da doka cewa yau yana son ganin kowa a gonar ƙungiya, zan zo a yi noma. Ya ba da doka cewa yana so a yi abu kaza, za ka ganna a wurin. Amma da zai ba da doka ta ci karo da ta Annabi Muhammad, Malam, zan aje mai dokar shi, kai har ma nasiha zan mai dawo ya bi annabi shi ma, ko ba haka ba? Jama'a, kun gane wannan bambancin mu da waɗancan? Da yau Sheikh Abdullahi Balalau zai fitar da doka cewa duk masallatanmu mu koma sallama ɗaya, assalamu alaikum, zan ce ku je ku gaya mai wallahi ban yi. Sallama huɗu ina da fusha kala kala, sai wadda ta mun zan yi, kuma duk sun tabbata a sunna. Ba shi nake bi ba, Annabi Muhammadu nake bi. Bambancin mu da waɗancan kenan. Su suna tarbiyyantar da 'ya'yansu ne akan bin me? Akan bin abin da su suke ganin shi ne. A ƙawalun rijal, wane ya ce, wane ya ce. Yadda kuke ganin girman Imamu Malik, haka wasu ke ganin girman Imamu Shafi'i, haka wasu ke ganin girman Imamu Ahmad Hanbali, haka wasu ke ganin girman sauran wayanda suke magabata. Idan kowa ya ce makalkale da maganan malam wane, malam, za mu kare cikin rudani. Ina ta annabi? Ana gane wannan? Ina maganar annabi? Ita ce addini. To kaji, da ba za ku ɗauki karatun nan ku kai. Wayanda suke tarbiyyantar da mabiyansu alal khuruji ala sultanil kitabi wa sunna, su saba wa tsarin Alkur'ani da sunna kiri-kiri. An samu annabi yana sallah, zai sallame, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, kuma yana cewa assalamu alaikum. An fahimta ai? Wannan shine sallama da aka samu annabi yana yi. Sai kai ka zo ka ce ka zaɓa ɗaya za a yi, tunda kai ita kake son yi, kai kuma awa na 'yan mata suka ce ɗan wake a hotel. Eh? Kai kuma awa ana maganar Annabi Muhammadu. Mutum ya gane matsayinsa fa. Dan mun sa ka shugaban ƙungiya ko shugaban malamai ko liman, ba kai muke bauta ba. Da ka matsa za mu aje ka gefe mu ci gaba da yi. Wallahi kowaye kai ya sa mun gode wa Allah, ba mu taɓa samun wata doka ba mu dai a wannan tafiya ta mu ta Izala, ba mu taɓa jin wata doka ba daga sama, wata sallama daga sama, ko kuma ina jin ba ban san ko an taɓa sakin irin wannan sakula din ba. Eh, wai ita ma doka ce daga sama, kowa ya tabbata ya rawani amma yana iya taka wandonsa. A ƙwarai kuwa za ka take wando, amana shi take wando, abin ɗin wando hani ne, shi ko hani ya nuna dole a bari, ko ba haka ba? Shi ko wannan rawani fahimta aka yi cewa suna sanya mai al'ama'im akan huluna, suna saka rawunna akan huluna, fahimtowa aka yi haka. Amma shi wannan cewa aka yi kada a yi, za ma ka haɗa. Jama'a, muna fahimta wannan? Shi yasa ko nasin za ka fahimta, ka je ga magabata suka fahimci nasin. To kaji, shi yasa tafiya ce da ina a wani yana gayyata na ce ai ni radda na zo nan tafiya ran na za a saba da ni. Na ce radda na zo ran na za ku kore ni, ina tsomo kafa ko da korata. Eh, to da bai yiwa an karanta addini dawo ina binka karatu bai man rana ba. In ba dan da aka dan haɗe ɗin nan ba, wallahi karatu baka isa ka je karatu wajen wani malami da bai cikin tafiyar ƙungiyar ku ba. Yau da za a ce Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ba da umarni kar ka je karatu wajen malamin da bai izalan mu, kaga wannan umarnin ni na cikin wanda ba zan bi shi ba. In dai mutum ya iya nahau, zan je in koyo. Wallahi ko Kirista ya iya karatun nahau, zan koyo nahau gun shi. Kirista ai ga dai malam Kirista nawa ne lecturer, Balarabe Kirista kuma lecturer ne, yana koyar da nahau. To Jesus ya koya mun nahau, ya koya mun. An fahimta ai? Yanzu don Allah in ka tashi kana kasuwanci, nerorin da ake kawo maka shago, ka san naira Kirista, ka san musulma, me su ne? Naira naira ce, dala dala ce, ilimi ilimi ne. An fahimta ai? Sha karku a amma da a ce karatun aƙida, kar ku yi karatun aƙida wajen malamin biɗa, wannan ai dama malamai sun daɗe da faɗin wannan, tsohuwar magana ce ko jaddada mana aka yi. Jama'a, kuna fahimta? Wato mu ba mu karɓar sai kula a ce an ba mu wata sakulawa daga sama. Haba malam, sama Ayin kaji daga sama, to daga wahayi kenan. Allah ya gyara zukatanmu. Da yaya ake gane manhaji na ƙwarai? Manhajin ƙwarai shine ɗora mutane akan kitabu sunna. Manhaji lalatacce shine gabatar da ra'ayin wasu, wa taqdimul ara'i wal ahwa, da gabatar da ra'ayin wasu malamai da son zuciyar wasu malamai, wa aqwali shuyukhi. Kaga ma da zaka ce ni ne karatun ko karatun ya zo. Aqwali shuyukh, maganganun malamai. Eh, malam wane ya ce a littafi kaza, wato aka ya ce, to Allah kuma ya ce, annabi kuma ya ce, to muna kan na annabi. An fahimta ai? Gabatar da maganganun malamai akan magana Allah, wal mu'azzimina ala kalamillahi, da wasu wanda ake girmama su, a gabatar da maganar su akan maganar Allah azza wa jalla, au kalami rasulihi, ko a gabatar da maganganun su akan maganganun annabi. Jama'a, ba shine muke ciki ba yanzu? Sakin hannu ba ra'ayi ba ne? Eh, ra'ayi ne. Ka saki hannu, ga mutum tsaya abin duk ya babban kari. Eh, wani ya zo yana so ya gamsar da ni. Eh, ko so yake gamsar da ni. Shi ikon Allah, ni dai ƙyale shi kawai ne, saboda ka san duk wanda ya zo ya danganta da irin darajar da ya biyo. Da na lura suriki ne, to dai kawai sai ne masa fulatanci. Shi kenan aka tafi a haka. A haba mala, haba, ka ganni da haƙora na cip cip, haba mala. Eh, sai ka zo kana ce mu ai waɗanda kaga suna hakan nan ba su gane ba ne. Subhanallah, ba su gane ba ne. Sai ko sai Allah. To me za ka ce? Shi gaskiya ne, wato ba su gane ba. To ya jama'a, wallahi ko ina za ka je da jarinka. Eh, ka je da jarinka. Allah ya gyara zukatanmu. Wa hadha manhaji kana wadihan inda sahaba. Irin wannan manhaji a fili yake a wajen sahabbai. Manhajin gabatar da maganar Allah da maganar manzon Allah kan maganar kowa abu ne fili a wajen sahabbai. Ya ƙulu Ali radiyallahu anhu, ga ɗaya daga cikin sahabbai zai yi magana nan, ba zai yi magana a matsayin shi na ɗan uwan annabi ba fa, a'a, zai magana a matsayin shi na ɗalibin manzon Allah. Ya ce law kana dinu bin ra'ayi, haka ne, da wannan addini ra'ayi ne, a ganina ne addinin, a ganina, to ni a ganina ce inda haka musulunci yake, lakana batinul khaffi aula bil mashi min zahiri. Da idan aka zo batinul khuffi ko da cikin khuffi za a shafa ba samansa ba. Khuffi takalmin fata wanda za ka sa ya daɗe, duk wannan karatun shi ana karatun fikihu an sani, ban so in kawo shi. Sai aka ce idan ka tashi za ka yi shafa akan hufi, sai ka shafi sama, ko ba haka ba? In ka sa kafa to saman ka shafi wurin. To sama mai haɗa shi da datti? Ga inda yake shafan kwata yana shafan najasa. A inda a gani na ne ƙasa ya kamata. To da an samu wani zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya rasulullah, a gani na, ko ba ka ba, a gani na saman nan da kake shafa ba daidai ba ne ya rasulullah, ka shafi ƙasa. An samu wanda ya haka? Eh, saboda me? Abinda annabin yayi shine daidai. Ba a taɓa samun wani ya zo jan annabi ya ce abinda kake ba haka ba ne, abinda yayi kawai haka ne. To yau ya zaka ce mana na annabi ba daidai ba ne, kai naka ne daidai, kai kuma awa? Eh, an taɓa samun wani ya ce ya Rasulallah, ina ganin ya dace ne a shafi ƙasa, ya dace, ya kamata. Ba shine addinin ba? Wai ya dace, ya kamata. Yanzu fa da ya dace da ya kamata ake tafiyar da musulunci, ba da Allah ya ce annabi ya ce ba, a'a, ya dace, ya kamata. Ai ko ana rubtawa rami. Eh, shi yasa za gana tafiya katilun makatulu, an rasa yadda za a yi musuluncin amfani, saboda tafiya ce da ake ba kan gado. Aliyu da Abi Talib ya ce da ra'ayi ne kenan addini menene? Ba ra'ayi ba ne, abin da ya zo shine.
Ka je ka ga ana ɗawafi malam, ɗakin Ka'aba hannun hagu, ana zagayawa haka, ana zagayawa haka. Ce kai, a gani na dama haka za a gani na. E, gani na yi. Da an zo wajen, tunda kowa a ganin shi ne, kai a ganin ka a hagu, ni a gani na a dama, sai mu ta karo da 'yan dama da 'yan hagu. An fahimta ai? Haka abin zai koma. Amma idan aka bar abu a bisa tsari fa, eh, yanzu a bana fa kawo keken guragu aka yi mai injin, wanda ba sa iya Safa da Marwan nan, ba su da lafiya kamar guragu da marasa lafiya, sai su hau keken su tafi don a sama musu sauƙi da ba su da lafiya. So ake dan Allah wanda ya san kar a samu tiƙeƙen gato lafiyar shi lauya hau. So ake kai tafiya da kafa ai, har ma akwai inda za ka yi sassarfa kai gudu. To tiƙeƙen ƙato sai je ya hau keke, ya za a yi? Dan wa aka hau keken? Maslaha shi ake ce maslaha. An fahimta ai? Dan sai a tattake mutum a wurin nan, a tattake shi, saboda mutanen da suka yi Safa da Marwa da yan kaɗan ne yanzu ba. Allah ya gyara zukatanmu. To da haka yake cewa addini dai ba ra'ayi ba ne. Daga cikin kawo wa addini ra'ayi, kaka ji mutum ya ce a ina annabi ya hana? Idan kirkiro biɗa sai ya fake ina annabi ya hana. Eh, ko ba shi ba ne? To kaji, kaga yanzu ya gabatar da hankali akan me? Akan nassi. Ya gabatar da hankali. Inda abun ba kyau da annabi ya hana. Wai inda abun ba kyau da annabi ya hana. To ai ba a yi ba a lokacinsa da ya hana. Kun gane magana? Ba a yi ba da ya hana. Da ka sani lokacin sai ka zo kai wannan ibadar, kaga zai barka? Da ba kuma ce ba. Yanzu da an zo ana maulidi zamanin annabi, irin wannan maulidin da ake bi na bin titi ana hauka, ai ta bin titi ana kiɗe-kiɗe, ana waƙe-waƙe, ana hauka da rashin hankali, inda annabi ya ga wannan zai bari? Mata da maza, inda annabi ya gani zai bari? Sai ka ce ina annabi hana, sai ka ce a ina kai annabi ya gani bai hana ka ba? Tunda wawa ne, ba nasi za ka ba, zai gane nasi ba. Da ya gane nasi duk da ba ku shiga wannan wahalar ba. Eh, sai ka tambaye shi ka ce ina aka yi zamanin annabi ya gani bai hana ba? Sai ka kawo mai misalai ka ce barna da yawa aka yi, annabi da ya gani ce a'a. Barna da an ɗauko ta, da yake wannan barnan, wannan tana daga cikin barnar da ba a ɗauko ta ba lokacin annabi. To tunda ba a ɗauko ta ba, kai ma yau ba ta ka ɗauko ta. Eh, mu zauna yadda muke. To kaji, yana daga cikin gabatar da abin nan, menene abin nan, ko ka ce ah wane, to ko kana tuhumar annabi ne, kana tuhumar annabi ga wata kyakkyawar ibada ta maulidi annabi bai yi ta ba, da ko ba ka ba? Kyakkyawar ibada ta maulidi wadda ake kwana ana yi, eh, amma annabi bai yi ta ba, saboda kai kafi annabi son lada, ka fi shi son kusanci ga Allah. Kana tuhuma annabi ne wannan aikin annabi bai gaya mutane ba? Ko ya bayani, yi min bayani. Kar ka bari ya zama shi ke tuhumar ka, kai ka tuhume shi, domin shi ne abin tuhuma, ko ba ka ba? Wanda ya zo da biɗa ba shi ne abin tuhuma ba? To ya kuma zai koma yana tuhuma da kawo min inda annabi yana ce a'a? Kai dai da kake tuhumar annabi, duk zaƙin wannan ibada da daɗinta annabi bai yi ta ba, kana tuhumar annabi ya manta da ibada. Jama'a, ga mai tuhumar annabi. Sai ka tara mar mutane. An gane ai? Ka tara mar mutane tun da wawa ne. Wai mutumin da ya saba wa Allah, ya saba wa annabi, wai shi yake tuhuma wani. To mu je. So don haka abin akwai ababen kula. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ko wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, an kusa a zubo muku duwatsu daga sama. Me yasa yake cewa ko ina cewa aqulu qala Rasulullahi, ina ce muku annabi ya ce, wata quluna qala Abubakar wa Umar, kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. Ma'ana waye Abubakar, waye Umar in aka hada shi da annabi? Waye shi? Kuna ganewa? Wallahi duk wanda ka hada shi da annabi sai yayi ƙasa. Duk wanda ka hada shi da annabi sai yayi ƙasa. Shi yasa Abdullahi dan Abbas da yake ya san Allah ya ce kai jama'a, Ina ce muku Annabi ya ce, kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. Bi ma'ana, waye Abubakar kuma waye Umar kuma in ana magana Annabi? An fahimta ai? Yawwa. To kaji, qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yake cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, baya halatta ga wani mumini namiji ko wata mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo suka yanke cewa ga yadda za a yi, haka za a yi, an yakuna lahumul khiyaratu, ya zama suna da zaɓi. Ana ganewa? Allah ya ce ga yadda za a yi, Annabi ya ce ga yadda za a yi, sai ya zama kana da zaɓi. Bari in ba ku ɗan ƙaramin misali he muci. Ba Allah ta'ala ya ce wa bu'ulatuhunna a haqqu bi raddihinna fi zalika ba in aradu islaha? Mutum ne suka samu saɓani da matar shi, sai ya sake ta ko? Sai ta dawo gida, koko tana gidansa, to sai suka daidaita, ce ya mai da matar shi. Sai Allah ya ce to mijin, mazajen matan a haƙƙu, su suka fi cancanta, in ji wa? In ji Allah, bi raddihinna, su mai da matayensu, fi zalika, cikin idda, lokacin da suke idda ko in ba su gama ba, in aradu islaha, in suna son gyara ne ko. Sai ni na tsaya, in dai ni na haife ki ba za ki koma ba, ni ne ubanki. Kai kuma awa ana maganan mahalicci, kana maganan uba. Kai ka halice ta cikin mahaifa? Kun gane magana? Ana Allah ne ya ce ta koma, kai kuma kana ka ta koma, kana da zaɓi kenan kan da Allah ya faɗi. Ana gane magana? Misalan na da yawa, sai dai ba su da daɗi, sai dai a wuce. Nan fa kai ba shawarar ka ake nema ba. Automatically in ya ce na maida ki, ta zama matarsa, mata aure kenan. To kai ko idan ka aurar da ita, ka yi aure kan aure. Ana gane wai? Ka ɗauke ta bayan mijinta ya maida tana mata aure, ka auren ma wani gardin ƙato kuma daban. Ikon Allah. Kuna fahimtar magana? Shi yasa addinin nan da ka zauna zai ka ce kai, ba mu shirya mu yi addini ba. A ce maka wani abu ya taso tsakanin mata da miji, a zo a buɗe Qur'ani a ga mai Allah ya ce. Malam, in kaga inda ake haka, ni ma kai ne in gani in sha kallo, ko ba komi na ga muminai. Ko ba haka ba? Yanzu ba abin da aka fi damuwa da shi, ko ɗaura aure za a yi, kun yi test, ko ba haka ba? Yawa, a yi haƙuri, ba sako masallacin ku da haka ba, karan jango muku jangon in yi gaba. Eh, ko kun yi test? Ina aka bi Allah, ina aka bi Annabi, ya nema aure ya kasance kan ka'ida Allah ce da ka'idar manzon Allah, ko kusan zuciya aka yi ɗaura aure? Duk abubuwan ya aka yi su har aka zo nan, ba shi ake tambaya ba. An yi test? Ban face test ba kyau ba, amma kai ka san duk mahimmancin test, malam, bai kai mahimmancin abi khatawatu shar'iyya ba. Amma da ke test din ne gaban mu. Kamar yanzu ne ana so a zaɓi liman a Abuja, haka dai aka fi a tara mutane, za a musu interview, a ce, "Introduce yourself in English." Eh, a to ai ka sani kila magana zai yi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, ko ba gaba? "Introduce yourself in English." Ce ikon Allah, ba magana tauhidi yake ba. Kai, Allah gyara zukatanmu. Wato al'amari ya kwance daga hannunmu, al'amari ya kwance. Eh, shi yasa wani abin da ka gani, kai ka san ba za a bulle ba. Duk mutumin da ka ga ya bi hanya close, ka ce wane, eh, hanyar nan close ce, sha bari in je in gwada, sai ka ƙyale shi, ka jira shi, yana nan zai dawo, tunda hanya mai ce. Baya halatta ga mumini namiji ko mumina mace, idan Allah da manzo suka yanke yadda za a yi, an yakuna lahumul khiyaratu, ya zama su ma suna da nasu zaɓi. Ce Allah ya ce ta koma, ce na ce ba za ta koma ba. Ce ranka ya daɗe kenan. Allah ya ce ta koma, ce na ce ba za ta koma ba. E, ai uba ne shi, ya haihu, ya iya haihuwa. A'a, tunda ya iya haihuwa, ba dole ya ja da Allah ba, ko ba haka ba? Tunda Allah bai maganinsa ba a baya, wa ya ja'alu man yasha waqima. Allah ya gaya ma dan ma kyauta na baka, Haihuwar da kai ba iyawarka ba ne, ba abin da ka iya kai. A'a, akwai wanda fi ka iyawa, amma Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, ina mai da wanda na so bai haihuwa, bai haihuwa kun ba laifi yawa Allah ba, kila ma fi ka kirki. Inda baka haihu ba da baka yi wa Allah rashin kunya ba. An gane ai? Ai sai ka an ma kyautar diyan ne zaka ce ba za ta koma ba. Aure nawa ya mutu haka? Cewa an zo roƙon shi wani ce ni fa na ce magana, na yanke magana. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala ya ce ya zama an ya kuna lahumul khiyaratu min amrihim, wai suna ma da zaɓi. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzansa, faqad dalla dalalan, ya ɓace ɓaca bayyananna, ɓata shi a bayyana take. To kaji, sai wata aya Allah ta'ala ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin Allah su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada fitina ta same su. Sai aka kawo ta na kira, ba a san irin fitinar ba. Malam, fitinar da muke ciki a arewacin Najeriya, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wayanda ke saba wa umarnin Allah. Ga yadda Allah ya ce za a yi aure a ƙi, ga yadda ya ce za a yi kasuwa a aje, ga yadda ya ce za a yi maƙwabtaka a aje, ga yadda ya ce za a yi kaza, a saba wa Allah a yadda ga dama. To su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kar wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim. Malam, wane ne ba ma ciki? Fitnatun aw azabun alim, wane ne babu ciki? Wani mutum ne fa ya zo wajen Imam Malik yana tambaya, ya ce yake tambaya, yake cewa inni uridul hajj, ina so in tafi aikin hajji, min aina ahrum, daga daidai ina zan ɗauki harama a matsayina na mutumin Madina? Imam Malik ya ce Zulhulaifa, ka je Zulhulaifa ka ɗau harama, ka fara daga nan ka tafi. Sai ce inni uridu an ahruma minal masjidi, sai dai ni abin da nake so, kun gane karatu, abin da nake so in ɗauko tawa haramar daga masallaci. Idan aka ce ka fara da kamar nan ne Zulhulaifa, nan ne masallaci, kaga ai baya ka koma ma kamar lada ta karu, amma a tunaninka ba addini ba. Nan da shi ne Zulhulaifa, nan shi ne masallacin Annabi, nan shi ne Ka'aba. To kuma ana so ne ka fara daga nan wurin, sai ka ce ina so in fara daga masallaci. Idan hankali ake gabatarwa akan nassi, za ce a to alhamdulillah, ai lada ta karu tunda ya ƙara yawan aiki, kamar dai wanda ya ƙara raka'a biyu a azahar suka zama shida. Ce alhamdulillah. Ya ce ina so ne, inni uridu an ahruma minal masjidi, ni daga masallaci nake son ɗauko gabata malam. To kaji, sai ce ma min indil kabari, a kusa da kabarin Annabi nan nake so in ɗauko haramata in ƙara yawan lada. Imam Malik yake cewa a'a, inni akhsha alaikal fitna, ina ji ma tsoron fitina bawan Allah. A bi Annabi a fara inda ya ce sai kuma ya koma jayayya da malam. Wa ayyu fitnatin fi hadhihi, malam baka gane ba ne. Eh, wace fitina? Ai ba wata fitina nan, baka fahimta ba ne malam, Allah gabata malam, baka gane ba ne. Wa ayyu fitnatin fi hadhihi, ai ba wata fitina. Inna ma hiya amyalun aziduha, ai wasu yan mil mil kaza ne na ƙara kadai. Dan ɗebo wannan aya ya zuba mar, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri. Shi Annabi daga ina ya ce? Zulhulaifa. Aqata li ahli almadinati Zulhulaifa. Annabi ya sanya wa mutanen Madina Zulhulaifa a matsayin miƙati. Sai ya ce to falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Kun gane fikihun? Me fikihun? Yanzu wanda zai zo ya bar Zulhulaifa ya koma masallacin Annabi tun daga can baya ɗauko harama, to fa a wajen Imamu Malik din ya saba wa Allah, to shi ma yana iya afkawa cikin fitina. An gane magana? In an ce mun fahimci addini ba mu ce mun fahimta, to ina muka fahimta? Yanzu ka ji wannan tambaya ya zo amma ya koma jidali, jayayya yake da malami. Mutum zai kira ka fa, ashe ya riga ya yanke amsa, ya kira ka ne ya ji ra'ayinka. Idan ka faɗa mai sai kuma ya koma yana ja, malam baka gane ba ne, ni ne muka kaza. Tun da ka sani ina ka ɓata min lokaci, ni ina da abin da zan yi, lokaci na da muhimmanci gare ni. Tun da ka sani me yasa ka kira ni? Ko ba haka ba? Tun da ka sani ba buƙatar ka kira ni.
To kaji, mutum ya shiga jirgin sama, za a kai shi wani gari, ya taso daga kujerar shi je ce, "Kai direba, baka gane ba ne, matsa wancan jan." Eh, ce, "Kaga wancan jan, na ga yafi girma, matsa shi." Shi ko ya biye mai a matsa. Eh, i biye masa mana. Ai fatawa sai mutanenmu. Allah ya gyara zukatanmu. Wallahi jama'a, waɗannan ayoyi guda biyu to dai su ne tushen nasara, kuma su ne tushen rugujewa. Duk al'ummar da kaga ta samu nasara, waɗannan ayoyin guda biyu ta riƙe. Ana ganewa? Idza qada Allahu wa rasuluhu amran wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Ya zama ba ka da zaɓi game da umarnin Allah. Ya zama falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Shi yasa duk al'ummar da kaga ta ruguje, to dai waɗannan ayoyi guda biyu su ne abin da yasa ta ruguje. Asalin inda matsalar mu take. To kaji, maimakon mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ce jama'a, abin da ya sa muka shiga ruɗani, mun saba wa Annabi Muhammad. Malam, sai a yi aure a gama ba Annabi a ciki, sai dai an zo masallaci. Shi ma masallacin idan limamai suka yi sake, sai bida'a ta shigo. Maroƙa za a gani a masallaci suna roƙo, maroƙa a masallaci. An gane ai, a shigo da masu ɗaukar kaza, a shigo da masu kaza, a yi abubuwa da yawa. Kai, masallaci na halarci ɗaura aure da aka ce liman ya dakata, liman ya ɗan dakata, kaka fara, bari mai ɗauka ya ready, muna so komi ya shiga. Ce to ranka daɗe. Wai liman ya tsaya kada ya fara magana sai mai ɗaukan su ya shirya yadda zai ɗau komi. Kai, ka rasa wai wane ne wawan a ciki? Eh? Kuma haka za a yi duk abin da za a ƙare ba addini ba Allah ciki. Har ka tambayin da muke samun fitina, kasuwar mu akwai Allah? Eh, Annabi ya ce kada ɗan gari ya saida wa ba ƙauye. Annabi ya faɗi haka ba? Ya ake yi? Kada ɗan gari ya saida wa ba ƙauye. Ba ƙauye ya je yi noman tumatur ya shigo da shi gari, ka bari a bugi hancinsa a samu sauƙi. An fahimta ai? A saya da sauƙi, izo da tumaturinsa, bai san kwando ya koma 3,000 ba, isiyar 800 takwas, masha Allah, sauƙi ya zo. Wani ya ce ni ma bonanza 1,500 a kwashe, ba samu sauƙi ba. Annabi ya ce kar wanda ya saida mai, ku bashi sai da tumaturinsa. Amma idan dillali ya karɓa, ce ko ma can ka zauna, bari sai ma gurasa. Ko ba haka ba? Ce kwandon tumatur 5,000 ne, kai baka sani, mu muna nan mun san dawan garin. To wannan dillalin shaidani yana cikin masu jawo mana fitinar da muke ciki. To kuma yanzu ya ake? Duk abin da za a siyo kafin ya taso daga inda yake, an san nawa yake a nan, an san ya za a jagwalgwala kasuwar. Haka ne ko ba haka ba? Ku ce ba ku ba ne matsala. Shi yasa Allah ta'ala yake haɗa mu da irin waɗannan shugabannin da kuke gani, masu ƙara kuɗin mai, su ƙara kuɗin kaza. To kaji, eh, wallahi jama'a, Allah ya kawo su ne su ɗanɗana mana saboda mun ƙi masa biyayya. Kasuwanmu ba Allah ciki, aikinmu na gwamnati ba Allah, duk abin da muke, abin da muka dama muke yi. Mutum ima aiki ka ƙi biyan sa albashi, wanda Annabi ya ce kafin zufan ma'aikaci ta ɗige ka biya shi. Amma ai tabinka ana roƙonka har a jiku. Wani yana bin ka bashi, kana da kuɗi ka ƙi biyan sa. Annabi ya ce matsalul ghani zulmun, jinkirin mawadaci, kana da halin biyan bashi ka ƙi biya, Annabi ya ce zalunci ne, ka biya bashi. Wallahi jama'a, na sha gwada wannan, in ɗauke abin da nake shi gaba ɗaya in biya bashi, wallahi sai Allah ya turo min ninkin ba ninki, yanzu ba abi na bashi kuma. Ni wannan ya faru da ni, ban san adadi ba, ban san da wanda zan ba da misali ba. Iya kuɗin kenan ɗauke in biya bashi in haƙura, kuma sai Allah ya tuttuƙo min ta wata hanya. Bare kuma ka taimaki wani kuma za ka sha mamaki. To amma ina malam, halin mu bai da kyau fa. Musuluncin nan fa muna yin sa ne a suna.
Ƙur'ani gashi mun yi kwalliya da shi, mun cika masallaci, masu ƙoƙarin cikin mu su yi musabaka. Amma a cikin aikin mu ka nuna ƙur'anin. In ka ga mutum ya laƙe ƙur'ani, cutar shi aka, yana so ya kawo aya don ta ƙwace shi, shi aka cuta. Eh, duk abin da za ka yi na ƙur'ani, ka sa kanka a inda kai idan kai aka cuta, wannan aya za ka so a kawo ta don ta taimake ka. To kai ma in kai cuta, ita za ka kawo maka. Duk maganar ɗaya ce. An bayyana ai. Idan kai ka cuta, ita wannan aya za a kawo maka a karɓo haƙƙi. Idan kai aka cuta, ita za a kawo a karɓo maka haƙƙinka. Shi yasa Sayyidina Abubakar, Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: "Wal qawiyyu fikum da'ifun indi hatta akhudha al haqqa minhu. Wal qawiyyu fikum da'ifun indi, wa da'ifu fikum qawiyyun indi hatta akhudha al haqqa la." Kaga wanda suka fahimci Allah, magana ba daidai ba mu je. To kaji, maimakon mu faɗa kanmu gaskiya cewa muna cikin matsala, a'a, kawai abin da muke yi yayi wane ne kai malam, barin Allah muka yi. Matsalar da muke ciki, mun bar Allah, mun shiga halin rudani, masifa ko iri-iri, kaskanci kala-kala, arna sun rena mu. Idan Allah ya kai mu rana ita, sai mu dora daga wannan gaba. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.